Sakayya, sakayya. Sakayya, sakayya.
Waye?
Ana neman ki a waje.
Waye?
Ya ce Aliyu ne.
Aliyu?
Wai da gaske Aliyu ne ya dawo?
Gashi nan ma a waje.
Jabir, da gaske ne idanuwa na su tozali da Nabila?
Mai sona ki zauna da ni.
Abokina kenan. To me ya rage kuma gashi mun aika gida an ce tana zuwa ma.
Zo taho ki ji, ki mini agaji.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Na wuni.
Na wuni.
Zuci da raɗaɗi.
Ina gajiya.
Lafiya.
Na gajiya.
Ya mutane?
Ikon Allah.
Na bani mai sona.
Na kwance ya faɗi. Aliyu, abu da ya tabbata. Wallahi kuwa.
Wa za ta zo ta kalle ni, wa za ta zo ta cece ni.
Sai ku shiga ciki, Nabilan tana ciki.
Ok to. To shikenan.
Na san da za na samu sukuni, nazarci ayyamin raini.
Sai ka dawo. A dawo lafiya.
Ha, amma Salim yana station. Ha, subhanallah. To amma me ya faru? Me Salim ya aka kama shi?
Ni ma ban sani ba, amma mun ji an ce Jafar ne ya sa aka kama shi.
Jafar. Waye Jafar?
Yayan wata abokiyar karatun mu ce.
To amma a ina suka gan shi suka kama shi?
Yadda nake ji an ce ya fito daga masallaci aka sa aka kama shi.
Subhanallah. Me ya faru haka? Me Salim ya aka kama shi a station? Abin da za a yi, bari in shiga in fito. Sai mu je mu duba mu ga wani station ne. Ko jira ni a nan ina zuwa.
Shikenan.
Kamar kini na duba har yanzu ban samu ba.
Aliyu, dama za mu sake haɗuwa?
Ƙwarai ku Nabila. Allah ya sa ba za ki zauna da kowa ba sai Aliyu. Allah ya sa ba za a shaida aurenki da kowa ba sai Aliyu.
Sakayya.
Nabila, wannan hawayen kuma fa?
Hawayen farin cikin murnar dawowar masoyina na asali.
Cikin ranki zani na zauna.
Nabila, Aliyu ya fi ki farin cikin dawowar shi gare ki.
Ina ƙaunar ki.
Allah Allah ne kawai ya sani abin da yake cikin zuciyar ɗan adam.
In dai haka ne, to shi ma gaskiya ya faɗa kenan. Domin babu wanda ya san abin da yake cikin zuciyar wani sai Allah.
Yi haƙuri Jabir, ashe tare kuke? Ina wuni?
Ba laifinki ba ne, shauƙin soyayya ne. A ci gaba da gashi kawai.
Shiga daga ciki.
Kar ki damu, ɗauko mana dai abin zama mu zauna.
Ba damuwa.
Sakayya. Sakayya.
Ya kamata ka zama mutumin kirki.
Sakayya.
Ka ga dai abin da ya faru da kai. Sakamakon tarayya da kake yi da mutanen banza. Wannan abin ya kamata ya zame maka wa'azi, ya zame maka kuma abin da zai sa ka natsu ka tsaya guri ɗaya.
Baba, kai ka san duk cikin abokanai na Adnan ne yake haka. Kuma da ba haka yake ba, daga baya canja.
To tunda ya canza, kai ma ba sai ka canza ba. Ka dinga yin abota da mutumin banza kenan?
Baba, tsotsayi ne ritsa da ni. Allah ne za a same ni a wajen. Na je ne masa nasiha, ashe 'yan sanda sun je neman sa gidan da yake zuwa. Sai suka afka kaina.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Gashi ka fito daga cikin kes, kuma mu ka zo ka same mu a cikin wani kes ɗin.
Kes kuma baba?
Ƙwarai da aniya.
Wane irin kes fa?
Wato Bashir, mun shiga cikin tashin hankali da damuwa.
Tashin hankali.
Amma bari ka ji abin da ya faru.
Sakayya, sakayya.
Ga ta nan, abin kunya yarinyar nan ta yi ta jawo mana.
Ke Hajara, ina kika je kika samu ciki? Ba tambayar ki nake ba ne?
Kai, me kuma na marinta? Ka bi ta a hankali mana, ka bi ta a hankali har ta gaya mana gasken abin.
Ba maganan ya lallaɓa ta ba ne, mun lallaɓa ta, mun lallaɓa ta, ta ƙi ta faɗa mana wanda ya mata, don haka ko kashe ta ma zai iya yi.
Kai, kai, tsaya, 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 tsaya mana, tsaya, kai.
Baba, yadda muke da mutunci a garin nan za a je a ɗauko mana wannan abun kuma.
Dawo, dawo.
Sakayya, sakayya.
Ya zaman ka huta wani rabin. Sai ka sha ruwa uban wani zai sha. Shige gaba dubu su bi ka a baya. Wallahi kujerar nan ko ana ha maza ha mata sai mun kai ka.
Godiya nake.
Ba wai ba ne wani rabu. Na rantse da Allah kujerar nan taka ce. Ba wani ɗawa da isa ya wuta idan ba kai ba yasin sai dai ta tsaya haka.
Na gode Gago.
Na gaya ma honorable ya wuya wallahi.
Dan Umaru, godiya nake. Wannan wa gashi.
Allah ya biya honu. An kawo kaya ke.
Wannan kayan ku ne. Tun daga yau za ku fara amfani da shi yadda kwakwalwarku za ta yi caji. Za ku yi aiki tuƙuru, ba tsoro, babu tausayi, balle kuma wani imani. Yau zaɓe saura kwana 2. Kun san da wannan.
Ya ce.
Manyan kaya
wani uba. Kai hono ya kawo kaya fa.
Ka gama lafiya.
Najib! Inna sigari kake sha? Dama can kana shan sigari ban sani ba, kana matsayin ɗana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga taron Allah hono. Ɗanka sigari kawai yake sha, amma duk ka bi ka ɗaga hankalinka. Har kake tunanin ya saba maka?
Bando ma kana hauka ne? Najib ɗin guda nawa yake? Zai fara sama kan hayaki tun bai je ko ina ba. Kar ka manta cewa karatu yake a jami'a. Idan yana sama kan hayaki, ta yaya kwakwalwar ta ɗauko wani abu a makaranta?
Dakata da Allah wani rabu. Wannan katon yaron kake complain saboda ya kunna sigari? Wannan yaron bai fi ɗan Umar girma ba?
Kai wani rabu. Ɗanka ko sigari yake sha ka bi ka ɗaga ma kanka hankali. Kai baka ga irin kayan da kake kawo mana muke sama namu kwakwalwan ba?
To wannan ai ba yau aka saba da ku ba.
Wannan ko kuka ga za ku iya, ba yau aka saba ba, kun saba yi shi.
Ke kana tunanin mu ba haihuwan mu aka yi ba kenan, mu ba mu da masoya a duniya.
Kai, inna lillahi.
Wani rubul daga yau kar ka ƙara kiran mu aiki. Kai na rantsi kai billahi allazi la ilaha, na rantsi da sarkin da ke busa min numfashi, duk lokacin da na ƙara jin kiran wayanka ko ka kira mu aiki ko wannan tumbin naku sai na lalata ma shi, ina ga yamma.
Uban doma.
Kai wuce wuce mu tafi.
Zan ma wonin na ƙarshe da yawun mai gida. Duk lokacin da ka ƙara tuna ka san shi.
Kai wani rabu, na rantsi da sarki da ke busa min numfashi. Idan mu ƙara ganin kiranka a waya, dalilin ka kira mu maka aiki. Idan ba sai na zo na ma soke mara hanji waje ba shege nake. Na rantse da Allah ka kiyaye idan ban kai ci gaba.
Sakayya, sakayya.
Mun yi farin ciki da dawowa Aliyu. Shi ne mutum na farko ma da na fara ganin shi. Na ɗan yi kwana sai na gan su a gidan da aka rushe, dan ni bai ma san an rushe ba. Suna ta duba dube ne, shine na ɗauko su na kawo su sabon gidan da suke na nuna musu.
Yanzu ma haka an yi magana da iyayen su.
Aliyu?
Yanzu ma sauri nake dan ya kira ni ya ce.
To mu je in taka miki mana.
Saboda na ga akwai samuwa cikin ƙasa. Ɗan gayen mana wanda ya mana hidima gidan cin abincin nan, bayan nan muka je bayan layi muka sha taba da ƴarmu.
Ƙwaro wannan. Ƙwaro fa kake magana? Ta saka shiga harkar nan. Ni na shiga ta na fara. Ba ka gane ko ka fita a harkar nan. Adanan kar ka yadda ka ce aka jefa kanka a cikin hatsari. Na gaya maka wannan abu na gaskiya.
Za mu shige ta mana duk da haka.
Adanan kenan. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin hatsari. Ina gaya maka wannan. Amma tun da ka ce haka, to ni dai babu ruwana a wannan tafiya.
Babu ruwanka da ni. Babu ruwanka da za ka haɗa ni da shi ko kuma babu ruwanka da ni kake yin magana.
Gaba ɗaya dukansu babu ruwana a wannan.
Ba komai. Ai ni na san shi. Zan je in same shi na mai muyi magana da shi. Tun da wata alaƙa ta taɓa haɗa ni da shi kwanakin baya. Kai ni fa bari ka ji ba fa, kabari ne kawai zan tsaya a sani a ciki. Amma in ba daban shi ba, babu wani abu da zan tsaya a sani. Shi ma dan ban da numfashi ne yasa zan tsaya a sani.
Za ka yi da na sani. Na gaya maka.
Wato ina tunanin ko rantsuwa ne maka akan wannan lamarin, ina da gaskiya a kai. Salim ƙanina ne, Na san halin shi tun yana ƙarami. Saboda haka abin da kuke tunanin Salim ya yi, ni na san ba zai aikata ba. Kuma na je station na same shi, na yi magana da shi, ya mun rantsuwar akan ba shi ya ba.
Ɗanlabai, wannan yarinyar da bakinta ta faɗa ga wanda ya mata wannan abin. Kuma kaka manta makarantarsu ɗaya. Kuma ko da a ce makauniya ce, ai za dole tabbas dole ta san murya ai.
Shikenan. Na ji abin da ka faɗa. Yanzu zan shigar da maganar kotu. Kuma na gaya ma Salim a station. Ya mun alƙawarin zai yi rantsuwa da Ƙur'ani a gaban alƙali. Saboda haka ita ma wannan ƙanwata ku za ta yi rantsuwa a gaban alƙali. Idan Ƙur'ani gaskiya ne, idan kuma Salim shi ya aikata wannan abun, to Ƙur'ani zai ci shi. Idan ƙazafi ta yi mishi, Ƙur'ani zai ci ta. Wannan shine gaskiyar magana.
Babu damuwa, ni ba ni da matsala, kuma ya zama dole ita ma ta fito ta zo ta yi rantsuwa a gaban kotu saboda Kur'ani ai gaskiya ne.
Shikenan.
Ba damuwa, ni na amince.
Sai ka ji ni.
Yawa, ba damuwa. Sai an jima.
Baka rasa ni ba. Kai ne rayuwata Aliyu, ba zan iya rayuwa babu kai. Ina son ka Aliyu. Ba wanda ya isa ya raba mu da kai idan babu kai na sani. Ka sani amma ba kai ba zan iya kasancewa a duniyar nan fa gaba ɗaya.
Nabila, ni fa ban zama ɗan iska ba.
Yaya, me ya kawo maganar ɗan iska kuma?
Maƙaryaci mai saɓa alƙawari za a iya kiransa da ɗan iska. Ina magana ne kan magana alƙawarin Salim. Dawowar Aliyu ba za ta sa mu karya shi ba.
Yaya, don Allah ka ma Aliyu haka.
To shi Salim ɗin a yi masa haka kenan? Shi Salim ɗin a yi masa haka kenan kike nufi? Ina magana ne akan alƙawarin da ke kan na maganar Salim.
To.
Ni ba zan karya alƙawarin da muka ɗauka akan alƙawarin Salim ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Kaga dai tun farko Nabila ga akwai wanda take so aka ce ya mutu.
Wai me yasa ku mata kuke haka ne?
To kuma yanzu gashi ya dawo.
Wai ku me yasa mata kuke haka ne? Da mace 'yar shekara 70 da 'yar shekara 10 ƙwaƙwalwar ku duk iri ɗaya ce. Duk girman naki da shekarunki yanzu kina goyon bayan mu karya alƙawarin da muka Salim? To wallahi in dai ina raye Salim shine mijin Nabila.
Sakayya, sakayya.